'Yar karuwa, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Umaima haka take zuwa college ita ɗaya. Test da sauransu, su attendance da assignment duk tana yi wa Banafsha. Duk da dai sauran abun kam sai a hankali. Amma duk tana mata don suna waya da Mami. Kuma Fafi ya ce insha Allah za ta dawo ta yi exams nata har national. Ɓangaren Tahfiz ma duk shirin yaye su ake yi. Domin an shiga satin bikin. Anko da komai duk abin da ya kamata Abba na biya na Umaima da Banafsha. Tunda Mami ta ce za su zo. Gidansu ma ya saka an buɗe an share musu shi tsaf-tsaf. Alhaji Muktar na zuwa, Mom ta hau kansa da masifa. Wai bai isa ba, sai ɗanta ya rabu da 'yar karuwa. Masifa Mom ta yi iya masifa. Amma Alhaji ko cikanki bai faɗa mata ba. Kwana ya raba musu ita da Mami. Amma muddin yana ɗakin Mom to bai da kwanciyar hankali. Domin har yanzu bata gyara halinta ba. Ko auren da ya ƙara bai saka ta daina wasu abun ba. Musamman ko wajen kwanciyar bacci. In dai Alhaji zai samu natsuwa da farin ciki, to sai yana tare da Ramlatu 'yar albarka. Abu ɗaya da Mom ke da shi shine babu ruwanta da harkan Mami ko abin da ya shafi Mami. Ko sannu ba ta yi wa Mami, balle wani masifa. Shi ya sa a tsakaninsu dai lafiya lau ne. Amma kuma a tsakaninta da Fafi ne sai a hankali. Fafi da abin ya ishe sa, zaunar da Mom ya yi, ya ce, "Sa'adatu, ina so mu yi magana ta fahimta da ke. Sannan magana ta ƙarshe, domin idan komai bai gyaru ba, zan iya yanke hukunci da ba zai taɓa yi miki daɗi ba." Cikin masifa ta ce, "Ka yanke Alhaji, an faɗa maka tsoron hukuncinka nake, ko kuwa tsoron sakin da za ka mini nake? Bari ka ji, ba zan taɓa sauya halina ba, domin ban ga wani aibu a halina ba. Aure ne dai ka yi, ka auro karuwa, to komai ma za ka iya yi. Amma ka sani, sai yarona ya rabu da 'yar karuwar can." Murmushi takaici Alhaji ya yi ya ce, "Matsala na da ke Sa'adatu, kina son ƙure haƙurina. Yarinyar Sufiyan za ki sa Bunaid ya saka. To ko ƙyale ki na yi, ke da shi, ban saka baki ba, kin san ba zai yiwu ba. Domin Sufiyan na da matsayin da ni da ke ba mu da shi a wajen Bunaid. Bayan haihuwan Bunaid da kika yi, me da me kika sani na ɗawainiya da shi? Kin taɓa saya masa ko paracetamol na 5? To ki gwada faɗan ya rabu da 'yar General idan kina son a fili ya nuna baya miki biyayya. Domin ƙanwarsa ce, ko wani ba zai bari ya wulaƙanta ta ba, balle shi da kansa." Mom a zuciyanta tabbas ta sani akan maganar abin da ya shafi General, to sai dai a yi wa Bunaid abin da za a yi masa. Don haka bambaminta ta ci gaba da yi. Fafi ya ce, "A karo na ƙarshe, ina faɗa miki, ki gyara lamuranki, ko don haɗuwa da mahaliccinki. Akwai mutuwa a kowane lokaci, tana iya ɗaukan mu ba sanarwa. Sannan wannan baiwar Allah idan baki nemi yafiyarta ba da kalmar karuwa da kike jifanta da shi, to Allah sai ya saka mata. Ni dai tsakanina da ke addu'a da fatan alkhairi. Allah ya shirya ki. Amma idan kika ci gaba da kai ni bango, to zan yanke miki ɗanyen hukuncin da ni kaina ban taɓa kawo sa a lissafin zamana da ke ba." Alhaji na gama faɗin hakan ya tashi ya miƙe ya fice. Daman kwanan Mami ne ya wuce sashenta. Yana zuwa Mami ta karɓe sa da fara'a. Ta kawo masa abinci suka ci tare. Ta taya sa watsa ruwa.
Sannan suka dawo suka zauna suna hiransu na masoya. Har Fafi ke maganan tunda Bunaid ya samu mata, shikenan ya manta da mutane, baya kiransu. Mami ta ce, "A yi ma yaron afuwa. Shagulgula ne suka masa yawa halan." Fafi ya yi murmushi ya ce, "Ke dai ba kya son laifin Bunaid sam sam Maimunatu. Bayan shi ɗin ne ba mai jin magana ba ne." Suna tsaka da hiransu sai kira ya shigo wayan Mami. Ganin layin Mai Martaba ta ɗauka ta yi cikin girmamawa suka gaisa. Ya tambayi mai gidanta da labarin Fadima. Ta amsa masa duk suna lafiya. Sannan ya faɗa mata Adda Habiba an yanke mata ɗayan ƙafan da hannu ɗaya duka. Dan jikin nata ya ƙi sauƙi. Yanzu haka hannu ɗaya da ya rage mata ya harbu shi ma. Mami har da kukanta. Sai da Mai Martaba ya bata rai akan idan har zai faɗa mata abin da ake ciki don ta yi addu'a za ta kama kuka. To ko kiranta ba zai sake yi ba. Sannan ta ba su haƙuri tare da addu'a Allah ya sauwaƙa. Suka yi sallama. Fafi jajanta mata lamarin yayi. Sannan ya hau rarrashinta kuma. Daga nan suka wuce duniyar lambun masoya. Sai da Fafi ya gama shagalinsa sannan yake faɗa wa Mami. Sun yi magana da Abba akan maganan makarantar Banafsha. Zai kira Bunaid shi da ita su je Mubin kawai a yi yayen su Banafsha, ba sai sun bi su ba. Da maganar kwalej ɗin duk za su yi magana. Mami murmushi ta yi tare da addu'an Allah ya taimaka ya shige gaba. Ita ma daman ba son zuwa Mubi take yanzu ba. Sai auren Umaima. Zai fi kawai Banafsha ɗin su je da Bunaid ɗin. Da asuba Banafsha ce ta fara farkawa. Sai da ta tsaya ƙare masa kallo yanda ya maƙale ta. Sannan ta fara ƙoƙarin janye jikinta. Ba ta san ACM ya riga ta farkawa ba. Sai da ya buɗe bakinsa ya ce, "Har kin gama kallon kyawun mijin naki?" Kunya Banafsha ta ji. Ashe idanuwansa biyu. Tura baki ta yi tare da kawar da kai. Bunaid ya murmusa shi ma. Ya miƙe ya yi sama da ita sai banɗaki. Ya dage su yi wanka tare. Banafsha ta ce bata san zancen ba. Yana murmushi ya ce, "Ba fa abin da ban kalla ba. Me kuma za ki ɓoye mini? Ko na faɗa miki yacce wajen yake da kalan da yake da ita da kuma taushin da ya yi? Ehem, har da ma wani baƙin tabo haka ana ce masa tawadan Allah a ta kusa da." Ihu Banafsha ta tsala tare da toshe kunnuwanta ta ce, "Ba na so, ni ka buɗe mini ƙofa na fita. Ni ba ruwana da maganan banza." ACM manna ta yayi a jikin bangon tiles na banɗakin. Ya mata rumfa da ƙirjinsa. Ya ce, "Dole fa sai kin koma yanda nake so wifey. Maganan banza, shigan banza, al'amuran banza a bed, komai da komai dole sai kin yi. Don ina son hakan." Banafsha ta ce, "Ni ba na so." "Ni kuma ina matuƙar so wifey. Musamman wajen nan, ba na gajiya da masa hidima. A kan shi, idan kika ce na mallaka miki komai nawa, zan mallaka miki. Duk da daman ni da komai na duka naki ne. A kansa sai yanda kika yi da ni, sai abin da kika ce zan yi, duk saboda shi. In dai za ki buɗe mini ƙafa ko da yaushe, welcome to sai yanda kika yi da ni. Don hatta Fafi sai ya ce kin mallake ni. Wifey, please ki zama yanda nake so. Ki zama jaruma kuma. So nake ki dage ki ma ƙure ni. Wata rana ki mini abin da sai na sauka a gado da ƙafana don kin ƙure ni. Please ki yi jarumta ki dinga ƙure ni." Banafsha idanuwanta a kulle tana jin batun Bunaid. Rashin kunyansa ya wuce tunaninta ma ashe. Ji irin abin da yake faɗa mata. Bunaid sumbata ya sakar mata akan leɓɓanta. Sannan ya ce, "Mu yi wanka mu yi sallah."
Mu yi sallah. Banafsha ba don ta so ba ta bar Bunet ya wanke ta tas. Haka suka yi alwala suka fito. Shi ya ja su sallah suka yi suka idar. Har ta yi azkar nata da komai ta tashi yana kan sallaya. Karatun Ƙur'ani ya soma, ita kuma ta fice tana neman kicin. Sai Bunet ne ya fito ya jawo ta, wai ba yau ba. Yanzu amarci ake tukunna. Momsi za ta turo abinci da wuri. Abin sha na madara mai riƙe ciki ya bata, sannan suka yi ɗaki. Tunda Bunet ya fara rage mata kayan jikinta, ta fara kururuwa ba ta so. Bunet kuma ko a jikinsa, don cewa ma yayi, "Na faɗa miki wifey, ki koma yanda nake so kawai, don bana da haƙuri akan maganar nan. Ki koyi dauriya." Ya faɗa yana ƙarasa raba ta da kayan jikinta. Shi ma daman ya cire nasa. Da ya ga za ta ɓata masa lokaci, sai ya haɗa hannayenta duka biyu ya riƙe, ya haɗa bakinsu. Bayan ya samu natsuwa, vest kawai ya saka da short ya fito a ɗakin. Daidai lokacin kuma an kawo musu abin kari. Shi ya amsa ya ijiye masa a falon a kan center carpet. Sannan ya koma ciki. Ya samu ta gama shiryawa, ta ci kwalliya kamar mai shirin zuwa dinner. Ta saka riga da siket na lace. ACM sakin baki yayi yana kallonta har sai da ta ɓata rai. Sannan ya ƙarasa ya yi hugging nata. A kunne ya raɗa mata, "Daɗina ta yi kyau na fitan hankali. Amma dai a yanzu da nake tsaka da amarci, at any time zan iya danganawa da wajajena. Gaskiya ban son a takura mini ɓangarena. Don ɓangaren nan aljannan duniya ne. Please a saka wani kayan." Ya faɗa yana jan zip na rigar nata. Banafsha saboda takaici kamar ta saka kuka, don har ƙwalla ya taru a idanuwanta. Tana tsaye bata ko motsa ba. Ya cire kayan, sai undies ne kawai a jikinta. Wani akwati ta ga ya jawo a gefe ya buɗe. Ido ta zaro ganin kayayyakin banza na Turawa ne cike a ƙaton akwatin. Haka ACM ya zaɓo wani ɗangalallen siket ko rabin cinya bai kai ba, da wani matsiyacin heel vest wanda kusan duka boobs naka a waje suke idan ka saka su. ACM ƙarasowa ya yi wajenta yana murmushi ya ce, "Tsarabanki kenan sweet babe. A dinga saka mini su, ko pant kada a saka. Babu mai shigo mini gida, don ba wanda zan bari ya shigo. Ni zan dinga kallon kayana." Bra ɗin jikinta ya ɓalle zai saka mata vest ɗin, amma sai ya tsaya wani abun daban. Banafsha buge hannunsa ta yi, ta tura baki tare da faɗin, "Ni wallahi ciwon jiki nake yi, ka ƙyale ni." ACM murmushi ya yi. Ya ɗauki kayan ya saka mata, sannan ya ɗauko ta suka fito falo. Suna isa falon ya dire ta, tare da zama wai ta yi serving nasu. Duk da ta mayar da shi sarkin surutu, sai zuba yake yi. "Gaskiya baki kyauta min ba da kike min shiru ba kya cewa komai." Banafsha dai bata ce komai ba, ta yi serving nasu. Tare suka ci abincin, yana bata a baki amma ta ƙi. Kowa ya ci da kansa. Shiru kake ji, sai da suka cika cikinsu. Sannan ya miƙe ya je wani ɗaki daban ya kawo mata magani wai ta sha, na kashe zafi ne. Ta ƙi sha, sai da ya ɗura mata. Ruwa ya saka a bakinsa ya saka maganin, sai ya haɗa bakinsu waje guda. Sai da ya tabbatar ta sha maganin, sannan ya sumbace ta ya ƙyale ta. Kallo ya kunna musu suka kwanta a wajen bayan ta tattara inda suka ɓata. Jikinsa ya jawo ta yana bubbuga bayanta. Banafsha a hankali ta ɗaura hannunta a ƙirjinsa ita ma, tana masa tafiyan tsutsa. Murya a sanyaye ta ce, "Yaya maganan school na?" Tahfiz a weekend ɗin nan za a yaye mu. Sai kuma college exams ya kusa ma Tunda aka koma ban je ba, kuma za mu yi national, wannan ne last semester ɗinmu na last year da muke ciki. Bunaid lumshe ido yayi tare da yin shiru kamar wanda ruwa ya cinye sa, na daɗin da yake ji na abin da take yi a ƙirjinsa. A zuciyansa ya ce, shikenan, ashe ta san yacce ake tambayan miji abu irin wannan, ai sai ta kashe sa ya kasa taɓuka komai. Lallai bakinsa ba zai taɓa cewa a'a ba, muddin a irin haka za a tambaye sa. Ba ana gabas yana yamma ba. To abinda wasu mata basu gane ba kenan. Duk da an san wasu mazan suna da taurin zuciya da kuma kafiya da tsatstsauran ra'ayi. Amma fa muddin kika iya harshenki, sannan kika san kan mijinki, to kina tambayan sa abu a sigan da ya dace, babu cewa no. Kamar dai kiyi addu'a ce a yayin da ba a dawo da addu'a, to haka zai amsa miki duk abinda kike so. Amma sai kaga mace tana tsaye ƙiƙam akan miji, wai baban wance kuɗin kaza, baban wane zan je waje kaza. Wata ma murya kamar na maza, ba a ko tausasa shi. Baiwar Allah, ba dole a hana ki ba? A waje kuma wata ta kwantar da murya a waya ta cinye miki kuɗin miji. Wataƙila ma yaudaransa za ta yi ba aurensa ba. Mun san maza sai a hankali, amma duk da haka mu dai mata mu gyara ko don kanmu, domin biyayyan aure da kyautatawan aure da haƙurin zaman aure ba wa kowa muke yi wa ba, wa kanmu muke yi wa. Idan mun yi haƙuri, to Allahn da ya ɗaura mana zai saka mana, don shi muka yi wa biyayya ba mijin ba, tunda shi ne ya baiwa mazan matsayin, mu kuma ya bamu wannan raunin don mu nemi aljannarmu. Allah ya kyauta, ya shirya mu, ya ƙara mana zaman lafiya da mazajenmu. Bunaid a hankali ya buɗe baki ya ce, ai ban isa na ce a'a ba wifey. Kin ɗauko hanyar lalata ni, kuma sai yanda kika yi. Shi yasa na ce ki taimaka ki zama yanda nake so, yacce sai na roƙe ki ki rage, kada na zama ba namiji ba kuma. A ganni haka soloɓiyo. Banafsha kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa, tana sauke masa numfashi mai ɗumi a ƙirji. Tana faɗin, don Allah. Hannun nata ya riƙe ya ce, tun kamun ki faɗa na amince, amma dai kin san ba zan iya bari haka kawai ki tafi ki bar ni ba. Wani ya kalle ki ya ce ni gara ne, yacce muka faɗa wa mijinki na farko ni da Abid. Murmushi Banafsha ta yi wanda ya mata matuƙar kyau. Bunaid tuntun sai yau ya ga ta masa murmushi. Ai a ruɗe ya ce, in dai za ki dinga mini irin wannan murmushin nan kullum, ki dinga tambayan ko ma menene wifey, ni kuma ba zan ce a'a ba. Shiru ta yi ta rungume sa, shi ma ƙanƙame ta yayi yana faɗin ba fa zai bari ta je ita ɗaya ba. Ita dai shiru ta masa, bata kuma cewa komai ba. Tunda ya bar ta shikenan, kada ta faɗi wani abun kuma a fasa maganan tafiya. Tunani take a zuciyanta, wato abinda Mami ta faɗa mata kenan. Gashi daga maganan ɗaya har ya amince. Ashe yana da sauƙin kai. Dama mugunta da rashin kirkin ne matsalansa da fitina. A wajen a ƙasa ƙasa bacci yayi gaba da su, basu farka ba kuma sai da aka idar da sallan azahar. Alwala suka yi, ya ja su suka yi sallah. Suka dawo suka sa abinci a gaba da Momsi ta turo musu. Suna gama ci yayi ɗaki da ita. Banafsha kuka ta saka masa, tana faɗin, wallahi ni na gaji, bana so, zafi wallahi. Kamar zan mutu. Kayi da daddare kamar zan mutu, baka ji tausayina ba, kayi ɗazu. Yanzu kuma zaka yi? Wallahi ni dai bana so. ACM maraidaicewa yayi yana kwaikwayon muryanta ya ce, ni kuma wallahi ina so. Da daɗi, ina son abuna.
Ba zan iya ƙyale ki ba. Da daddare kaɗan na yi. Banafsha kuka ta saka, amma Bunaid ya ƙi yin haƙuri. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.